Waji a yawma idhin bi jahannam, sai a kamo wutar jahannama. Hadisi ya zo sahihi a cikin Sahihu Muslim da littafin Mu'jam Tabarani al-Kabir, hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce za a kama jahannama tana da linzami. Linzami su ne handle. In aka ce a kamo ta, tana da handles wurin kamawa guda 70,000. Kowane hannu ɗaya mala'ika 70,000 ne za su riƙe ta, amma in suka kamo ta, sai ta kamo ta, sai ta kubuce musu. Mala'iku fa, ba ƙartin anguwarku ba, mala'iku ne za su kama 70,000 so 70,000. Wannan is not an ordinary calculator zai iya lissafawa, sai scientific. 70,000 so 70,000, haka za su kamo ta, amma sai ta subice. Allahu akbar. Sai manzo Allah ya ce sai su bi ta a guje, sai su kamo ta. Ya ce ba dan suka riske ta ba, sai ta babbaka duk jama'ar da aka tara a dan yama. Waji a yawma idhin bi jahannam, yawma idhin yatadhakkaru al-insanu. To a wannan rana ce kuma dan adam zai yi tunani. Yanzu duk ga wa'azi ana ta yi, ya bujiro, ana ta faɗan gaskiya yaƙi, yana ta shegantaka, an yi an yaƙi saurare. To a wannan rana kuma zai yi tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra. Yaushe ake tunani? Lokacin tunani ya ƙare. Don haka ya kai da kake shirka,